والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، ‘yan uwanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hudubar mu ta yau tana bayani ne akan zaburar da mutane game da tsaye da sallah a cikin jama'a da kuma hadarin yin sallah ga mutum shi kadai. Godiya ta tabbatar ma Allah wannan da ya sanya sallah ta zamo gimshikin addini. Wannan masallaci shina da gimshiƙan da suka tsaisai shi. An yi fila wannan gehe, an yi fila wannan gehe, an yi fila wannan gehe. To ita ma sallah gimshiƙin addini ce. Idan kana addini baka sallah, to ka rushe addini gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya sanya sallah ta zamo gimshiƙin addini, sannan ya sanya ta kuma ta zamo wajiba, tana da lokaci akan masu imani. Ya lazimta ma musulmai, ya zaburar da su akan ta game da hukuncin Allah cikin Alkur'ani. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ku kiyaye sallolinku guda biyar da kuma sallar tsakiya, ita ce sallar la'asar. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Gazwatul Ahzab, manzo sallallahu alaihi wasallama kafirai sun yi masa cincirudo, sun zo masa sama, sun zo masa ƙasa, na gida kuma sun walwale sulhi, dukkaninsu suna son su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ke bamu labari: iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Sai Allah ya ce: hunalika ibtuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. To lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam an ka walwale wannan sulhi, aka walwale abubuwa da yawa, kuma sun wa manzo sallallahu alaihi wasallam cinciruru, suna son su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai manzo Allah ya bi shawara ga sahabbansa. Shine sa duk abin da bawa da shi, to ana son ya zanka yin shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce hatta hawa ijal bait, bukatocin gida, irin abinci, lalura ta gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sai ya tambayi sahabbai ni ya kamata a yi, ni ya dace. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da shawara, Sayyidina Abubakar ya bada shawara cewa kowa ya tsaya bakin garkati ya kare mutunci ne da kuma mutuncin iyalinsa. Manzo Allah bai karɓi wannan shawara ba. Sayyidina Umar ya ce a tarbe su bisa hanya domin kowa ya ɗauki girmansa. Manzo Allah bai ɗauki wannan shawara ba. To amma Salman al-Farisi, ko da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi na da shekara 180, dattijo ne sosai, yana da tsuwa a cikin addinai da ya shiga. Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah a cikin Talbisu Iblis ya ce Salman al-Farisi ya shiga addini kusan addini 600, amma babu addinin da ya samu natsuwa ya ga ya kamata shi yi addinin nan sai da ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salman al-Farisi ya ba da shawara a yi ganuwa a Madina, kuma a yi rami rami, al-hudud. Waɗannan kafirai idan suka kama hanya da Makka suka yi Madina, ba san Madina tana da waɗannan rami rami ba, sai a baza sahabbai ciki, duk wanda an ka ya hwada ciki sai a gama da shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ji shawarar Salman, ya yarda da ita. Da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko diga ya fara tona ramin da aka ba da shawara. A wajen ɗaga digat a buga nan suka fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin wani yanayi na jarabawa. Sun ga wasu duwatsu guda uku da cikin sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya daddaure su gehe. Ashe manzo sallallahu alaihi wasallam tun jiya bai ci abinci ba, yunwa yake ji, amma bai taba nuna yana jin yunwa ba, kuma bai sanar da kowa cewa bai ci abinci ba, saboda bai cikin kana'a, bai cikin wadatun zuci ka tona asirin yanayin da hake ciki. Allah ake ban lalura. Da ƙarshe sai suka fahimci lalle manzo sallallahu alaihi wasallam shina cikin wani yanayi na rashin lahiya da kuma rashin abinci. To bayan ya ɗauki diga ya ɗaga, sai an haga duwatsun. Wani daga cikin sahabbai sai ya je gida ne ya samu gurasa da madara ta nonon akuya, an kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wajen tonon ramin har sai da rana ta wani, Annabi bai yi la'asar ba, Sayyidina Umar bai yi la'asar ba. Hadisi ya tabbata a cikin Umdatul Ahkam na Abdul Gani Al-Maqdisi, yake cewa shagaluna an salatul wusta salatul asri, sun shagaltar da mu daga sallar tsakiya, ita ce sallar la'asar, wadda da Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta, ku kiyaye salloli ya ku bayan Allah cikin jami'i, sannan ku fahimci ku kiyaye sallar nan da ake ce masa salatul wusta, sallah mafificiya ita ce sallar la'asar. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai samu yin sallah ba, sai ya ce ma Umar, Ma kittu usalli al-asr hatta kadat shamsu taghrub, ban kusance yin sallar asar ba har ga rana ta kusanci ta faɗi. Umar ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana, sai manzo Allah ya ce wallahi ma sallaituha, na rantse da Allah ni ma ban sallace ta. To nan da malamai suka yi magana guda biyu. Akwai hadisin da ya nuna an ce manzo Allah ya kalli rana ya ce ke rana, umarni aka baki, don haka ni ma umarni aka bani, ke dawo daidai la'asar in yi sallah sannan ke koma wajen haɗuwa. Akwai wanda suke da wannan fahimta, akwai wanda kuma ba su da wannan fahimta. Shine sa mai wani littafi yake cewa adi'u fa inna shamsa fi dawihi jarat wa qad aqbala an-nahwa al-ghurubi fa adbarat walau talabat takwira minha takawwarat buka'un ada'at amrahu fatakahqaharat an al-gharbi nahwa ash-sharqi kasahmi yanfuzu. Kawa manzon Allah da'a domin rana a cikin wa manzon Allah da'a ta gangaro, wa qad aqbala an-nahwa al-ghurubi, ta fuskanci inda za ta faɗuwa, fa adbara, sai ta yo baya da baya saboda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan abin da an mahallu shahidi a nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kai ne cikin hadisi sahihi ya ce salatul wusda ita ce salatul asri, ita ce sallar asar. Ya ku bayan Allah, ku kiyaye sallolinku, sannan ku tsayi kuna masu wa Allah da'a a lokacin da kuke yin sallah. Wannan shine hujja wannan suka ce lallai in sun samu na yin sallah tsaye ta fi lada bisa ga yin sallah zaune. Shine sa mai Abdurrahman al-Akhdari yake cewa wanda ya sallah tsaye yana da lada, amma wanda ya sallah zaune lahu nisfu ajrul qa'im, shina da rabin ladan wanda ya sallah a tsaye. Wanda ya sallah a tsaye shina lada ce cikakka, wanda ya sallah a zaune shina da rabin lada, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, mu sani sallah kada mu yi wasa da ita, mu mai da hankali akan ta, mu kai game da ita, ita dai ta rage mana cikin ibada. Wata ɓoye Allah, mala'ika Jibrilu alaihi salam shina ba da labari cewa kowane mala'iki da irin aikin da aka sa shi ya yi. Akwai mala'ika Jibrilu, shi ke kawo ma annabawa wahayi. Akwai mala'ika Mika'ilu, shi ke sabkar da ruwan sama. Duk ruwan saman da aka yi a duniya da wannan gari da wasu garuruwa makwabtanmu, mala'ika Mika'ilu shi ke sabkar da su. Ya san ko adadin kwara nawa zai ji suwa, ya san inda Allah ke ba shi umarni a saukar da ruwan, ya san inda Allah kuma zai ba da umarni kada a saukar da ruwan. Sai ka yi mamaki, ga ruwa na an yi cikin Samarot ko Folo Kolob, amma ka dawo nan gwiwa eka ka cimma ba a yi ruwa ba, kuma ga su makwabta. Allah bai sa mala'ika ya fastin ruwan ba nan inda ruwan ba su sauka ba. Sai ka yi mamaki, a cikin shiya an yi ruwa wasu layuka wasu layuka, wani gehe sai haka ko ɗan ba a yi ba, ba a ƙaddarar da a yi ruwa ba saboda ba a umurci mala'ika Mika'ilu ba. To abin da an mahallu shahida a nan, wata mata ta kwanta, ya ce ya san adadin ko ruwan sama kwara nawa ke jiɗuwa, amma wata mata ta kwanta ba ta yi sallar isha'i ba, Allah ya sa mala'iku suka kama rubuta mata zunubai, ya ce wallahi bai san adadin zunubin da suka rubuta mata ba. Macen da ta kwanta ba ta yi sallar isha'i ba, aka sa mala'iku suka kama maka mata zunubi, ana ta kwafa mata zunubi, bai san adadin zunubin da aka kwafa mata ba. Wata mata ta zo jan Annabi Musa alaihi salam, ta ce ya Musa, inni na zo wajenka, ina son in tuba game da zunubin da ni. Annabi Musa alaihi salam sai ce mata min mata tuba, miki na tuba, wani lehi kai ki? Qala, sai ta ce ma Annabi Musa, lehin da ni inni qad zanaitu fa waladtu waladan faqatalahu, na yi zina ne haihe jariri ni sayuka ne raba shi. Annabi Musa da ya ji wannan mata hankalinsa ya tashi, ya ce ukhruji ya fajira, la tanzilu narun minas sama'i fatuhriquna bi shu'umiki. Tashi yake wannan mai tsaurin kai, tashi yake wannan kangararra, kada Allah ya saukar da hutarsa daga sama ta ƙone mu ta ƙone ki saboda laihinki. Fa harajan min indihi munkasiratul qalbi, sai wannan matar ta fita daga wajen Annabi Musa tana takurarrar zuciya, bata ji daɗin abin da Annabi Musa alaihi salam ya yi mata ba akan ya kore ta, ba a karɓi tubanta ba. To abin da an mahallu shahida a nan, bayan ta ɗaga tana istighfari, gashi ta yi zina ta haihi ɗan ta kashe, amma ga tana tuba tana istighfari. Sai Allah ya aiko mala'ika ya ce ya Musa, limar datta ta'iba? Annabi Musa, misa ka kore wadda ta tuba? Amma wajatta sharran minha, ai akwai wadda ta hita bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wadda ta yi wannan mata bala'i. To shi sai Annabi Musa alaihi salam yadda ya san wace ce ta yi wannan mata musiba, sai aka ce liman taraka salata amidan muta'ammidan, duk wanda ya bar sallah da ganga abin gangantawa, da gangan ka yin sallah, to ka yi zunubi mai yawa bisa ga matar da ta yi zina ta haihi dan da ta kashe shi a ran tashin alkiyama. Shi ne sa manzo sallallahu alaihi wasallam In ya aika kwamandan yaƙi, sai ya ci ma kwamandan yaƙin nan, in ka zo bakin gari ka aje kayan yaƙin ka, sai ka saurara, idan lokacin sallah yayi sai ka ji an yi kira a cikin wannan gari. Idan an yi kira, to ka daga ka bar wannan gari ka isa wani gari. Idan baka ji an yi kira ba, ka nemi taimakon Allah ka yaƙe su, Allah zai baka nasara. Kun ga abin da zai bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah. Lokacin da ka yi sallan nan, to ka bambanta tsakankaninka da kai da wanda ba musulmi ba. Malamai suka ce Allah maɗaukakin sarki yana cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako ta hanyar hankuri da tsaye da sallah. Wa innaha lakabira, lalle sallah mai nauyi ce, illa alal khashi'ina, sai ga waɗanda suke da jin tsoron Allah, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗannan da suke da tabbas za su haɗu da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma cewa lalle su za su dawo zuwa ga Allah. Don haka idan yaron kai shekara 7 ko yarinya ka ta shekara 7, to wajibi ne ka umurce su da yin sallah. Idan suka shekara 10 ba su sallah, ka buge su bugu wanda bai hidda kumburi, bugu wanda bai hidda lolo, bugu wanda bai takurar da su. Ya ku bayan Allah, mu sani salloli guda biyar Allah ya wajibta mana su, wanda duk ya zo da su ya cika haƙƙin su, bai tauye komi ba daga cikin su, to Allah madaukakin sarki ya yi alkawali zai shigar da shi aljanna a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, mu sani wa a cikin ibada ba wata ibada da adda wahala, ba wata ibada da take da matsayi da girma irin sallah. Duk ibadar da Allah madaukakin sarki ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙasa aka aiko masa, amma banda sallah. Sallah manzo Allah sai da ya je sama amso ta. Don haka saboda muhimmancin ta, Jibrilu alaihi salam ya zo da buraka. Wannan buraka an ce tana aza kawarta iyakar ganinka, kamar yadda alkali ya kawo cikin littafin sa Ashfa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo da wannan buraka, sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan buraka, sai ta zumbule manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗi. To shine sai Jibril yake ce mata, abi Muhammadu taf'alu hakaza, da Muhammadu kike aikata haka? Ke buraka, yanzu manzon Allah kike wa haka? Aka ce wagga magana da Jibrilu yayi, sai buraka ta fahimci kenan shi wanga da zai hawan wagga buraka yayi mala'ika Jibrilu. Aka ce sai ta gurhana, faltafassa araka, sai ta kama zubar da zuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hau, sai Jibrilu ya koma baya, yayi direction ɗinsa, ba tsaya ko ina ba sai sama ta dai. Sama ta dai sai an hankwankwasa, da an hankwankwasa sai dai mala'ikun da ke gadin sama ta dai suka ce, man anta? Qala Jibrilu. Sai ce Jibrilu ne. Ila wa mamma aka wa tare da kai? Qala Muhammadu. Ila wa qad ursila ilayhi, aiko akai ana kira ne? Qala na'am. Kun ga sama kenan akwai mala'ikun da ke gadin ta, ba wai haka dai mutum zai shiga ba, akwai mala'iku waɗanda suke bakin wannan ƙofa sun yi tsatsaye. Fa futiha, sai aka buɗe, fa idan huwa bi Adam alaihi salam. Sama ta dai sai ga annabi Adam. Sai aka ce, hadha abuka Adam, sallim alaihi. Fa sallamtu alaihi, faradda alaihi salam. Wannan annabi Adam ne mai sallama, babanka ne. Manzon Allah ya mai sallama, shi ma mai sallama. Wannan sallamar da yayi, shi ma ya mai san masa. Sai dai manzon Allah ya ji an ce, hadha tahiyyatuka wa tahiyyatu zuriyatika, wannan ita ce gaisuwarka, wannan ita ce gaisuwar zuri'arka. Shine sallama. Al'ada ce, kun lahiya, ina kwana, an tashi lahiya, wannan duk al'ada ce, amma a gabatar da sunna sannan al'ada ta biyo baya, wannan babu laifi. To manzo sallallahu alaihi wasallam haka ya dusa har sai da ya kai sama ta shidda. Da ya kai sama ta shidda ya ga annabi Musa, sama ta bakwai ya ga annabi Ibrahim alaihi salam. To amma mala'ika Jibrilu alaihi salam, daidai inda aka tsaida mala'ika Jibrilu shine inda Sidratul Muntaha, nan Jibrilu ya yi tsaye. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu je. Sai Jibrilu ya ce a'a, Ubangiji matsayina nan ya aje ni, ba a taba halittar da ta wuce nan ba, ko ni iyaka ta nan, amma dai kai ya bada umarni ka kama hanya ka tahi. Shi ne sa annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce sama ta bakwai, ya kai wani wuri da aka ce ma kashfu, ya wuce kashfu ya kai wani wuri aka ce ma hujubu, ya wuce hujubu ya kai wani wuri aka ce ma zailalu, sannan ya kai wani wuri aka ce ma kursiyu, sannan ya kai al'arshi. Al'arshi kuma tana sama ruwa. Sai Ubangiji ya kira ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kira ka nan domin in baka sallah 50 da kai da al'umma ka, na zartar da muku sallah 50 ga kowane irin yini. To annabi Musa alaihi salam, bayan manzon Allah ya dawo, sai ya tambaye shi, ya kuka yi da Allah? Sai ce Allah ya bani sallah 50 da ni da al'ummata. Sai dai annabi Musa ya ce lalle al'umma ka ba su iya sallah 50, wa inni alatu bani Isra'ila ashaddul mu'alaja, na yi hulɗa da bani Isra'ila mahi tsananin hulɗa, ba su yi sallah 50 ba, balantana al'umma ka, al'umma ka ba su iya sallah 50. Irji fas'alhu tahfifa, ko ma ka roki Allah a sassafta. Manzon Allah sai sama ya sake dawowa ya roki Allah a sassafta sallah 50. Manzon Allah, Allah ya ce an rage ma biyat. Ya sake dawo wajen annabi Musa, annabi Musa ya ce je a rage.
Ana ragewa tsakankanin Annabi Musa zuwa Allah, sai da aka rage salloli da nan suka kuma salloli biyar. Amma duk da haka Annabi Musa sai da ce je a rage, ya ce na roki Allah ya rage, ya rage, hatta stahayaitu minhu, ina jin kunya Allah, don haka zan zo da waɗannan salloli. Tsakankanin Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna wannan magana, sai dai yaji Allah ya kaɗa magana wurin, sai yake cewa amdaitu faridati 50 bi 50 ma yubaddalu qawlu ladayya. Na zartar da wajibai na salloli 50, in aka yi biyar sallah biyar zan ba da lada 50 ga kowace sallah, in ni magana ban canza ta. Amma yanzu biyar za a yi, amma kowace sallah a baka lada 50, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai tashin hankali sosai idan ka ba da diyarka ga wanda yake tarikus sala. Duk wanda ke barin sallah sai can ba a rasa ba, ka gani ya hito subahin sai ƙarfe 9, ko kuma haga la'asar sai rana za ta faɗuwa, ko haga ma dai yana wasa da sallah. To akwai hadari game da bashi diyarka, domin ana tsammanin abin zai tasiri ga zuriyar da za su haihuwa. Allah madaukakin sarki yana cewa lalle su jama'a sun kasance idan aka ce musu su ce la ilaha illallah sai su yi girman kai, idan aka ce musu yi ruku'i ba su yi ruku'i. To waɗanda aka ce musu yi ruku'i ba su yi ruku'i, kaga nau'i ne na girman kai. Ya ku musulmai, ku sani lalle bambancin musulmi da kafiri ita ce sallah. Duk wanda bai sallah to bai da bambanci da kafiri kamar yadda ya tabbata. Kuma ranar tashi alkiyama za a tasai da Fir'auna. Idan mulki ne gare ka, an yi Fir'auna sai da ya riƙa local government 12,000, state 900 ya riƙa Fir'auna. Amma kuma duk da kasancewa ya yi irin wannan, amma Allah madaukakin sarki ya masa lamuni, sai da ya kare Allah madaukakin sarki ya kama shi. Idan dukiya ta hana makin sallah saboda lisahi da kuma tsara abubuwa, residency da sauransu, su suka ɗauke maka hankali ba kai sallah ba, to za a tashe ka tare da mai gidanka Karuna, domin shi ya ciyaman ɗin masu kuɗi na duniya. Har yanzu Allah bai yi wani halitta wanda ya kai kuɗi irin kuɗin Karuna ba, kamar da nassin ya nuna. Allah madaukakin sarki ya faɗi Karuna mai kuɗi ne, kuma shi ya bashi wannan dukiya. Da akwai ayat da yake cewa inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa. Makullayin da ke buɗe stone ɗin da Karuna ke aje kuɗi suna nauyi yadda ƙato 80, wato ƙato 80 su taru, ba kwaɗo ba, a'a, makulli ki su ɗauki ki ɗin da wato an Karuna dukiya ce take ciki, ƙato 80 ba su iya ɗaga waɗannan ki saboda yawan dukiyarsa. Don haka in dukiya ta ɗauke maka hankali, to sai a tashe ka tare da Karuna. Idan kuma fada kai ne sarkin wada wundi, sarkin wada tabarma, to sai a tashe ka tare da Hamana, shi ya ciyaman ɗin fada. Na'am, idan kuma ɗan kasuwa hake, kasuwanci ya ɗauke maka hankali, baka yi sallah ba har lokaci ya wuce, to za a tashe ka tare da Ubayyu bin Khalaf, wanda shine tajiru Makka min al-kuffar, shine attajiri cikin kafirai a Makka. Allah madaukakin sarki yana cewa azaba ta tabbata ga masu sallah, su ne waɗannan da suke raukana akan sallolinsu, su ne waɗannan da ke yin riya kuma suna hana kayan aro idan aka zo aro kaya gare su. Ya ku bayan Allah, mu sani lalle babu cuta, babu cutarsuwa game da tsaye da addini. Allah ya yi muku alkawali idan kuka tsaye da sallah, ya yi muku alkawali zai ba ku abubuwa 15, abubuwa guda biyar nan duniya, abubuwa guda biyar cikin kabari, abubuwa guda biyar kuma idan Allah madaukakin sarki ya sa an yi tashin alkiyama. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.